Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan tashar mu ta Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 89, inda nan Madi ya tashi ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce komai ba. Ahmad ya ce, "To wallahi Abba, mu ma dai ba mu ji komai ba, kuma muna ta ƙoƙari." Ya mayar da kanshi ya kwantar a jikin kujera, suka yi shiru. Haka Madi yake tun da Momi ta bar gidan nan, ba ya yarda su yi maganarta da Abba. Babu wanda ya kai Madi jin haushinsa tun da abin nan ya faru, ko da yake shi ma yanzu haushin kan nasa yake ji. Gaba ɗaya ya kasa nutsuwa, ana ƙara daɗewa ba a ganta ba yana ƙara shiga damuwa. Ahmad ne ya katse masa tunani ya ce, "Abba, ko a nan za ka kwana a canza bedsheet ɗin?" Ya ce, "A'a, a can zan kwana, babu damuwa insha Allahu za a ganta kwanan nan." Ya miƙe ya fito, Ahmad ɗin yana biye da shi, suka fito falon. Ya dubi Salim da yake zaune da sauran 'yan uwan ya ce, "Ina Muhammadu?" Yana ɗaki, ya yi musu sai da safe ya wuce wajen Sauda. Ko zama Ahmad bai yi a wajensu ba, ya wuce ɗaki ya samu Madu a kwance a kan katifa. Ya doki ƙafarsa ya ce, "Kana da damuwa wallahi." A fusace ya tashi zaune ya ce, "To duk ba shi ya jawo ba, ba shi ya jawo mutane ba, zai zo ya yi wani panicking. Mun san inda momin take, sai zai gan mu haka." Ahmad ya harare shi ya ce, "Sai ka mai da hankali kai kuma ka sami anger attack, ai tunda ba za ka yi haƙuri mu ci gaba da addu'a ba." Ya koma ya kwanta ba tare da ya ce komai ba. Shi kuma Ahmad ya fice daga ɗakin ya koma wajen su Salim. Gaba ɗayansu haka suka kwana zuciyoyinsu babu daɗi. Dama kuma tunda aka ce ba a ga momi ba, duk lokacin da aka yi zancenta to sai sun kwana kuka, sai a hankali suke ɗan warwarewa. Shi ma Abban da ya riga ya san ko ya kwanta ba zai iya baccin ba, sai kawai ya yi alwala ya tada sallah, bai kwanta ba har sai wajen 3:30 na dare. Da ƙyar ya tashi sallah asuba, yana dawowa daga masallaci ya koma ya kwanta. Ƙarfe 7:30 Sauda ta tashe shi, don yanzu tunda aka rasa Rabi shi yake kai su Nawwara makaranta. Ya kasa cewa yaran su kai su, su kuma suna kallon shi ba su ce komai ba. Haka ya tashi da ƙyar, idonsa yana yaji saboda bacci. Yana dawowa daga kai su ya koma ya kwanta. Sai wajen 10 saura sannan ya shirya suka wuce kasuwa shi da Salim da Madu. Suna isa kasuwa suka ajiye Madu, Salim ya karɓi tuƙin suka wuce gidan Baffa. Tunda Momi ta tafi haka yake yi, idan ya kwana da damuwar kewarta to sai ya je wajen Baffa, domin a wajen Baffa ne kawai yake samun nutsuwa da kuma maganganu na ƙwarin gwiwa. Suna shiga suka tarar Baffa ya shirya tsaf zai tafi Bichi. Bayan sun gaisa yake wa Abba bayani, ya kasan Gwani Hadi ko? Abokinmu ne da mahaifinku. Eh, na san shi Baffa, wani abu ya same shi? Mai ɗakin shi ce ta rasu jiya, shine zan je masa ta'aziyya. Dama abubuwa da yawa da suka faru a Bichin ban je ba, duk sai na je. Ga Kabiru nan a wajen yaron maƙocina ne da yake direban tasi ne, in ya kai ni muka dawo sai na sallame shi. Abba ya ce, "Baffa, ai sai a sallame shi mu je tare, kuma ga yara Baffa na ce ka dinga waya, kaga Ahmad ga Madu da Salim duk suna tuƙi, ai za su a samu ɗaya da zai kai ka Bichin. Na san da su Usmanu su yi ta karatunsu, shi kuma wannan ya samu na cefane ko? Ai duk ɗaya ne." Suka sallami Baba Yalwa suka fito. Abba ya kawo ₦1,000 ya ba wa Kabiru ya ce ya sha mai. Tun kafin su yi nisa ya kirawo Sauda ya sanar da ita ya tafi Bichi. Haka al'adar shi take, in dai kasuwa ya fita to in ta kama zai yi wata tafiya ma mai ɗan nisa to sai ya gaya matansa. Wani lokacin kuma sai ya gaya wa Ahmad kawai. Gidan gaisuwa suka fara tsayawa, a nan Baffa ya sami abokansu na ƙuruciya waɗanda suka yi saura, suka zauna suna jajen mutuwa da kuma tuno baya. Bayan Abba ya yi gaisuwa ya sanar da Baffa za su je ya gaisa da Inna Hajara, suka kama hanya shi da Salim. A tsakar gida ta tarye su, aka shimfiɗa musu tabarma.
Ta sa aka damo musu nono da fura, suka zauna suna sha suna hira. Yana nan zaune Sa'a ta shigo gidan, ta zo wajen Inna. Bayan ta gama gaisawa da Inna, shi ma Abba ta gaishe shi, sannan ta ce, "Saukar yaushe yaya, ko unguwar tamu baka ƙaraso ba?" Kallon da ya yi mata ya sa ta shiga hankalinta, ta daina wani wage baki da take yi. Ta san dai ba zai wuce don ta tura masa Atiku ba ne akan maganar da Zulaiha ta faɗa, kuma babu yanda zai yi da ita. Shi ne babba a cikinsu kuma ya fi kowa kuɗi, sai su bari wata 'yar mitsitsiyar yarinya ta zo ta kashe shi? Idan ba a gaya masa ba, ya za a yi ya san me ta saka mishi ya sa shi gudawar? Ta san halin mata, babu yanda za a yi ita da ta aikata ta faɗa, sai dai kawai ta canza dabara. Ta dubi Inna ta ce, "Inna, bari na je gidan Batula, yanzu zan dawo." Ta yi wa Inna sallama ta fice ta bar Abba da Salim a nan. Ya tsani ɗabi'unsa a tun da mahaifiyarsa ta rasu take jin kanta kamar dole sai ta maye musu gurbin Innan. Sai dai ta manta shi yayanta ne, so take kawai ta dinga kula da su kamar wasu ƙananan yara, tana sa duk abin da za su yi sai ta sani. Duk da cewa shi Atiku wasu lokutan yana biye mata, amma shi Abba baya sauraron ta. Abin da ya fara haɗa ta faɗa da Rabi kenan. Tun da aka auro ta, ta so a ce duk abin da zai yi wa Rabi ya yi shawara da ita, saboda ta riga shi aure da shekaru. A take ya nuna mata ba zai yiwu ba, don haka ta tsani Rabi. Take cewa Rabi ta mallake shi. Ita kanta Zulaihan yanzu haka ya tsani ganinta a gidan nashi, sai dai ba zai iya korarta ba. Shi ma wan uban ne ya riƙe su bayan uban ya rasu, to ya za a yi shi kuma ya tozarta zumunci? Shi ya sa ya batta a kan da zarar an yi hutu zai ce ta dinga tafiya bicin. Allah ne ma ya san iya zantukan da ta kwaso ta kai bicin. Nan ya zauna suka ɗan taɓa hira da Innan, sannan ya yi mata sallama suka koma wajen Baffa. Sai bayan sallar la'asar sannan suka kamo hanyar dawowa gida. Suna ajiye Baffa suka wuce kasuwa, sai bayan isha'i sannan suka koma gida. A gajiye yake sosai, don haka bayan ya kintsa ya fito sai kawai ya zauna a ƙasa kan kafet yana cewa Sauda ta ajiye masa abincin a ƙasa zai ci. Ta kwaso daga dining table ta ajiye a gabansa, ta buɗe kwanukan ta fara zubawa, sai da gaban shi ya faɗi da ya ga tuwon alkama da miyar kuka. Sai da ta gama zubawa ta tura masa kwanon, ya kalli abincin ya kalle ta ya ce, "Ya ne? Ko yau ba ka son cin tuwon ne?" Ya kalle ta yana ƙura mata ido ya ce, "Kin san idan maciji ya sare ka, ko tsumma ka gani sai ya baka tsoro. Karonmu na ƙarshe da tuwon nan ban ji da daɗi ba." Ta yi murmushi ta ce, "To ai wancan ma likita ya gaya maka babu komai a ciki. Matsala dai kawai aka samu." Ya yi ɗan gajeren murmushi sannan ya ba ta amsa. "Wanda kika ba wa likita babu komai a ciki, amma kin san wanda na ci a ciki kika zuba maganin." Ta ji matsanancin faɗuwar gaba, ta yi sauri ta kalli ƙasa don kar su haɗa ido. Ta ce, "Magani kuma? Ni kuwa maganin me zan zuba maka a abinci haka?" Ya tsatsare ta da ido. "Maganin ƙarfin maza da ƙawarki ta kawo miki mana, ko ba shi ba ne?" Gabanta ya faɗi, bugun zuciyarta ya ƙara gudu. Ta sunkuyar da kai, ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki don kunya. "Tun lokacin da kaka ta kawo miki kaya na tsafe-tsafe na ce miki ba na son barbaɗe. Ashe baki daina ba ko? Me kike so ki mayar da kanki ne? Haka kawai ki ɗauki abin da ke kanki baki san menene shi ba, ki zuba min a abinci saboda zalunci ko? Ko da yake in na mutu ai baki da asara, sai kawai ki auri saurayi wanda yake da ƙarfin da zai iya biya miki buƙata ko?" Tuni hawaye sun rigaya sun jiƙe mata fuska, ita kanta bata san kukan me take ba, kunya ta ji ko kuwa takaici. To wa ya gaya masa wannan abin kunya da yawa yake? To amma ai akwai buƙatar wadda dan ita aka yi auren amma baya biya mata, to ya yake so ta yi? Duk wasu magungunan da take nema irin wannan damar ta gaya masa yau sun ɓace daga ƙwaƙwalwarta. Sai da ya ji shirin nata ya yi yawa ya ci gaba.
Na san za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a nan gaba a cikin wannan littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta. Muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, za a danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta.